أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وخلق الله السماوات والأرض بالحق ولتجزى كل نفس بما كسبت وهم لا يظلمون. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة فمن يهديه من بعد الله أفلا تذكرون. وقالوا ما هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما يهلكنا إلا الدهر وما لهم بذلك من علم إن هم إلا يظنون. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات ما كان حجتهم إلا أن قالوا ائتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau insha Allah maɗaukin sarki za mu ci gaba da gabatar da bayanin na tarjama da kuma tafsiri na Alƙur'ani a cikin sura ta Yunusa. Kuma kamar yadda muka ɗauki alkawari a jiya, insha Allah tabaraka wa ta'ala a yau za mu maimaita aya ta 90 ne. To a wannan aya ta 90 Allah tabaraka wa ta'ala ba mu labari ne akan ainihin abin da ya faru na cewar bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roƙi Allah maɗaukin sarki da ya halaka Fir'auna. To sai kuma Allah ya halaka Fir'auna, kuma sai Allah tabaraka wa ta'ala ya tseratar da Annabi Musa da Haruna da kuma sauran 'yan Banu Isra'ila. Bi ma'ana Allah tabaraka wa ta'ala ya tseratar da su. To amma wace ya aka yi aka tseratar da su ɗin? Mun fara bayani a jiya, wanda yau malam zai maimaita mana ayar kuma sai mu ɗaura a kai a yau insha Allah tabaraka wa ta'ala. Malam, bismillah.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل، أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wajawazna bi bani Isra'ila al-bahara. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa mun tsallake ko mun keta Banu Isra'ila, mun keta da su teku. Bi ma'ana sun tsallake teku. Wannan tsallakewa da suka yi wa teku tsallakewa ce ta tsira bayan an nemi a halaka su. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya yi mana bayani cewar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya yi masa wahayi da cewa fa asri bi ibadi laylan, cewa ka yi tafiya da bayina amma a cikin dare. Bi ma'ana ya tafi cikin dare domin shi ne ya rufin asiri gare su. Duk da Allah maɗaukakin sarki ya yi alkawarin zai tseratar da su, kuma Allah tabaraka wa ta'ala a cikin hukuncinsa ne kuma ya an samu sa addu'arsu na zai halaka Fir'auna, amma sai aka ce su ɗauki mataki na zahiri wanda kuma yake ruko da sababi. Mai ruko da sababi? Idan kana so ka tsira, ka tsere, sai ka tsere lokacin da ba za a ganka ba. To kuma Allah Ubangiji sai ya umarce su, sai yake ce da Annabi Musa fa asri bi ibadi laylan, sai ce ka tafi da bayina cikin dare, ku guje wa Fir'auna da kuma waɗanda suke 'yan gidan Fir'auna ɗin, bi ma'ana ashrafi na al'arab a wannan gari na Misra. Sai Allah ke cewa innakum muttaba'un, ku gane za a bi ku. To wannan wani abu ne su sanya a zuciyarsu. Shi yasa wani lokaci daga lokacin da ka ɗauki hanya ta tsira, to ka gane kuma akwai wasu al'umma waɗanda su kuma ƙoƙarinsu shine su toshe ka.
Imma daga karan kansu, imma kuma daga kaidi na shaidani. Babu wani abin da za ka zo ka kinkimo na alheri face ka samu wani kuma wanda yake ƙoƙarin ya kange ka ga barin aiwatar da wannan aikin alheri. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, daga duk lokacin da za a sauko masa da wahayi, Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa sai an samu shi kanshi shaidani alqafi umniyatihi. To sai kaga shaidan shi ma ya yi ƙoƙarin ya jefa wani abu wanda zai zama illa gare su. To dan adam sai ya zama yana da wannan shirin a rayuwarsa. To kuma abu na gaba, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ke gaya mana kuma shi Fir'auna, fa atba'uhum mushriqin. To kuma sai suka bi su a lokacin da wato ainihin rana ta fito. To shi Fir'auna ko ya farga ko bai farga ba, domin sun fita cikin dare, shi kuma sai ya bi su lokacin da rana ta fito. Lokacin ishiraki to shine lokacin da rana take ketowa. A lokacin Fir'auna ko ya farga, wasu malamai suke cewa na tafsiri suke cewa ba wai farga Fir'auna ya a lokacin ba, amma suna cikin wani waba'i, kamar wani wato ainihin masifu wanda ya afka a kansu su mutanen garin Misra. To wannan masifun da ta afka a kansu sai ya kasance ana yin mace-mace. To a wannan gaban ne su Fir'auna sun shagala ga binne wasu matattunsu. To kuma sai lokacin da rana ta keto suka ɗan samu dama, lokacin su Banu Isra'ila sun riga sun yi nisa. To kenan su Banu Isra'ila sun bar garin Misira da dare, shi kuma Fir'auna ya biyo su da lokacin da rana ta keto. Ba ta tsaya iyanan gurin ba, Annabi Musa da Banu Isra'ila sun tafi. To kuma ana cikin tafiya, shi kuma Fir'auna da gungun jama'arsa, wasu suka ce da kusan mahaya kusan 800,000 Fir'auna ya taho. Amma wannan maganganu ne waɗanda yake ba mu da tabbas a kansa idan aka bibiyi sai hanci inganci na maganganu ɗin. Amma dai ala ayi halin Fir'auna ya biyo su. To lokacin da Fir'auna ya biyo su da shi da jama'arsa, to kuma sai aka zo wata irin gaba, duk da cewa Banu Isra'ila wato suna tafiya amma ba akan abe baɗan hawa ba ne. Wasu suka ce suna tafiya ne a ƙasa. To su kuma Banu Isra'ila sai ya kasance su kuma wato ainihin a lokacin da suke wannan tafiyar, to sai su Kibɗawa suka biyo su. Su Kibɗawa suna da abebaɗan hawa. To da wa'annan abebaɗan hawan suka biyo su. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana cewar sai da aka zo wata gaba, wannan gabar gaba ce wacce su Banu Isra'ila sun zo gabar kogi, shi kuma Fir'auna ya dirfafe su. To a lokacin da yake cewa falan ma tara aljama'ani, kamar yan da ya zo a cikin Suratul Shu'ara, a lokacin da jama'ar guda biyu suka kalli juna, yanzu an zo an yi kirikiri da idanu, mutanen Fir'auna sun hango Banu Isra'ila, 'yan Banu Isra'ila sun hango shi Fir'auna. To lokacin da aka samu wannan yake cewa falan ma tara aljama'ani qalu, sai suka ce ya Musa inna lamudrakun. Suka ce ya Musa, mu fa tamu ta ƙare. Ma'anar tamu ta ƙare a nan gurin shine mu fa an riske mu, dan suna kallon babu ta yadda za a tsira. Wannan tunani ne na mutum shi a karan kansa, amma al'amarin Allah ya wuce haka. Domin a can ɓangaren ga Fir'auna ya dirfafo su da rundunarsa da kuma ƙarfinsa, ga kuma su 'yan kaɗan, kamar inda Fir'auna ke cewa su shirzimatin ƙalilun ne, wasu mutane ne 'yan kaɗan, ba su da ƙarfi na makami ko na mulki a hannunsu, gaba gare su kogi ne, ko kuma mu ce da ku teku, in suka shiga halaka za su. To shine Annabi Musa sai yake ce da su kalla inna ma'i rabbi sayahdin, cewa ku saurara, lalle abin da ke tare da ni shine ubangiji na, kuma sayahdin, wannan ubangijin da sanin zai shiryar da ni. Menene shiryar da ni da zai yi? Shine Allah zai nuna min mafita a inda idanunku da hankalinku da tunaninku bai nuna muku za a samu mafita a gurin ba. To shi yasa lokacin da mutum ya roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala wani abu, to kada ka yi mamakin yadda Allah zai aiwatar maka da abin, domin shi Allah fa'alun lima yuridu ne. Duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya so, hakan Allah Tabaraka wa ta'ala yake aikatawa. To a cikin wannan gabar sai Allah Tabaraka wa ta'ala yawa Annabi Musa wahayi cewar to wannan tekun da suke kallon shine makura, to sai ke cewa ya doki tekun da sandarsa.
To lokacin da ya daki tekun da sandarsa, to fanfalaka, sai gashi ta taddare, ta samar da wasu abubuwa na hanyoyi. Fakana kullu firqin kaɓodil azim, kowane ɓangare sai da ya zama an samu kusan kamar kan face mai girma, wanda yake hanya ce ƙoƙar kuma busasshiya a cikin teku. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu masa da hanya a cikin teku. A tunaninka kai baka tunanin za a iya samun hanya. To Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Allah bai faɗa masa akwai hanya a tekun ba, amma Allah ya faɗa masa zai tseratar da shi. Shi kuma ya yarda da magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala, domin ya imani da Allah maɗaukin sarki. To shikenan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su su wuce. Da suka wuce, sai aka umarci Annabi Musa aka ce watrikil bahara rahawa, yanda ka wuce din ka bar wannan tekun a yanda yake, wannan hanyar kakka doki sandar ta koma, ka bar ta yadda take. Innahum mughraqun, waɗannan mutanen za mu nutsar da su. To kamar inda nake mana bayani a jiya, a hankali na mutum wanda yake da ilimi, mutum ya tsaga hanya a cikin teku a idanka, ya doke ta da sandarsa ta dare, ta samar da hanyoyi guda 12. Domin wannan hanyoyi guda 12 ita ce hanyar da kowace ƙabilar Banu Isra'ila za ta bi. Mutum zai yi mamaki, gudun tsira suke, amma ba za su iya haɗuwa a guri ɗaya ba. Wannan zai nuna maka irin kokowa ta rashin haɗin kansu. Shi salake cewa tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Idan ka kalle su zaka ɗauka kansu a haɗe yake, amma zukatansu kowa daban-daban ne. To shi yasa lokacin da kake so ka haɗa al'umma, to zuciyar al'umma ake haɗawa ba kawunansu ba. Idan ka haɗa kawunan al'umma, to kamar ka haɗa su akan irin tsari ne na Banu Isra'ila. To amma sai a haɗa zuciyarsu, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake mana bayani akan Ansarawa. Allah ke cewa fa'allafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Abinda Allah ya shine Allah ya ta'alifi tsakanin zukatansu. To kuma sai suka wayi gari da ni'imar Allah Tabaraka wa ta'ala suna yan uwan juna. Me yasa suka zama yan uwan juna? Saboda zuciyar ta haɗu. Menene ya haɗa zuciyar? Kalimatu la ilaha illallah. To wannan kalimatu la ilaha illallah ita ce ta haɗa su. Amma kuma akwai kuma wani haɗin kan da baya taɓa yiwuwa a duniya. Dan Allah yake cewa la yazaluna mukhtalifin. Shi bil adama da kake kallo ba zai gushe ba, dama suna wannan saɓani. Idan ka ce da ƙarfin tsiya sai ka haɗa abin da ba zai yiwu ba, to kai kuma za ka ƙare a rayuwarka kana wahala ne. To shi yasa ba yanda za a yi ka ce za ka tattara mutanen duniya ga baki ɗaya su zama iri ɗaya. Allah da kansa yake cewa laula ayyakuna nas ummatan wahida, da ba dan kada mutane su zama al'umma ɗaya ba, kenan ba za su taɓa zama al'umma guda ɗaya ba. Sai ka rinka samun wannan khilafar, saɓani ɗaya bayan ɗaya a cikin rayuwarsu. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To lokacin da shi Annabi Musa ya tsallake da shi mutanensa, Allah ya ce ya bar tekun yanda yake. Fir'auna na zuwa, ku duba rashin hankali, sai ya shiga. Shi yasa na faɗa muku, idan kana so Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka ni'ima ta hankali da tunani, to ka bi shi. To idan ka bi shi, Allah Ubangiji zai ma komai. Allah ce wattaqullah wa yu'allimukumullah. Idan ilimi kake so da fahimta, to ka ji tsoron Allah. Idan akwai takawa tare da kai, to sai ka tara kuma wani ilimi ya zo ga zuciyarka, kuma sai ka tara abubuwanka kana yin sa ne bisa hankali. Amma daga lokacin da ka saba Allah Tabaraka wa ta'ala, sai ka koma wawa a idanun wanda ya kamata a ce ka nuna masa menene harka, menene hankali, me tunani, amma a idanun sai ka koma wawa wofi. To shi kuma Fir'auna sai ya bi su. To lokacin da Fir'auna ya bi su, to kuma sai wani abu ya faru. Allah yake cewa jawazna bi bani Isra'ila al-bahara, sai muka keta teku da Banu Isra'ila. Fa atba'ahum fir'aunu, to kuma sai Fir'auna ya bi su, wa junuduhu, ba shi kaɗai ba, da shi da rundunarsa. Kenan ba wai Fir'auna shi kaɗai ba ne ya zo, ya zo da rundunarsa. Wani kwamacala na biyu, baka tambaya Fir'auna me zai yi ya biyo Annabi Musa? Ya zauna a gida mutum da shi shugaba ne. Ai shugaba in ya isa to sai ya zamansa a gida, sai ya tura ya ce a kamo Annabi Musa alaihi salatu wasalam. To amma kuma shi sai ya biyo su, wanda a ka'ida ta Fir'auna bai saba yin haka ba. To sai kuma suka taho. Allah yake cewa sun yi haka ne bagayan wa adawa, sun yi wannan ne don zalunci da kuma ƙetare haddi. Muradai ne suke so su wa zalunta shine su zalunci Annabi Musa da jama'arsa.
Kuma su ƙetare haddi ga waɗannan mutanen da babu wani laifi da suka aikata musu, sai dai kawai suna da rauni ne. Wannan kuma rauni wani abu ne. Na farko akwai rauni wanda shi fir'aunan shi ya raunata su, domin Allah ke cewa yartadifu da'ifatan minhu, shi da kansa fir'aunan ne yake raunata wani ɓangare a cikin su, domin shugaba shi yake ba mutane ƙarfi in yana so. Amma ku gane, ita izza gaba ɗaya daga wurin Allah ne. To amma akwai ƙarfi na iyan shugaba, shine ya ɗago al'umma ya mai da ku kan wani irin turba ta kowane bil'adama yana ta cewa a rayuwarsa. Kamar inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yake yana ga faɗa a game da wani mutum wanda sallallahu alaihi wasallam ya ci bashinsa, ba bashi na karan kansa ba, bashi ne ya ci wa al'ummar musulmi domin a warware wasu matsaloli. To lokacin kuma da ya ci wannan bashi, to lokacin biyan bashin yayi, to kuma sai kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai biya bashin ba, ba akan yaƙi biya ba ne, amma kuma mutumin bai jira ba. Da haka da ya taho gurin kawai sai ya zo ya cakumi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sahabbai suka yuca akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za su kama wannan mutumin. Ai za ka yi mamaki a cakumi manzon Allah a gaban manzon Allah, a gaban kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai su bari? Ai za su yi wuca. To sai suka yi wuca dan su tsayartar da manzon Allah kuma su fincike wannan mutumin. Manzon Allah yake ce da su: da'ahu, ku bar shi, fa inna li kulli sahibin haqqin maqala. Duk wani ma'abocin haƙƙi yana da abin faɗi. Tunda ko yana da haƙƙi, akwai dukiyarsa a wurinmu, to ku ba shi dama ya faɗi abin da ya kamata ya faɗa. Kai ko ba sa'ibul haƙƙi ba, ai mun samu wanda ya zo ya fitsari a gefen masallaci, a cikin masallaci sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mutane suka yi matsawa, kalma ɗaya fara gaya musu: la tazrimuhu, bai ma'ana la taqba'u alaihi baulu, kada ku yanke masa fitsarinsa tukunna, domin yanzu ba shi ake dubawa ba, ba fitsarin ake dubawa ba, ba najasar da zai sanya a masallaci ake duba ba, lafiyarsa ita ce farko. To wannan shine abin da shugaba yake yi. Sai da aka gama sallallahu alaihi wasallama sai ya ce to a kawo gugar ruwa a zuba. Abin da nake faɗa muku a kan nan gurin shine ku fahimta, shugaba yana iya babbako al'ummarsa, ya ɗaga su, ya kuma mai da su mutane kowa, kowane ya rinka jin shi ma yana da ta cewa a karan kansa, duk da cewa ta cewar ba a ce mutum ya wangama bakinsa ya rinka faɗin abin da ransa yake so ba. Ita shari'a ta addini ba ta ba da dama ka faɗi duk abin da ranka yake so ba. Duk abin da za ka faɗa sai ya zama ko al'amuru bil ma'ruf ne ko kuma annahyu mai anil munkari. Manzala ke ce la khaira fi kathirin min me najwahum illa man me amara bi sadaqa aw islahin me aw ma'rufin aw islahin bainan nasi. Kenan duk wata ganawa da kake kallo babu alheri a cikinta. To sai dai in ya kasance dan adam kalmar da ta fito daga bakinta ya zama kalma ce ta alheri. Na biyu, ya zama so yake gyara zamantakewa al'umma ba ya raba su ba. Kenan idan dan adam zai faɗi wata magana da za ta iya kawo illa a cikin al'umma, to kuma danne shi ake yi, sai a hana ya faɗi abin da ransa yake so, saboda kada al'umma ta shiga cikin halin kakanikayi. Kan nan kuma sai ya kasance abin da zai faɗa ya zama ma'arufi ne. Amma idan ya zo da saɓanin wannan, to kaga kenan wani abu zai faru. Allah Ubangiji ya sa mu gane. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana cewa shi Fir'auna abin da ya sa ya biyo Banu Isra'ila bagayen wa adwan, amma ga abin da ya faru. Yanzu Fir'auna ya shigo cikin kogi, ya ɗauka hanya ce a rashin hankalinsa, domin ya ga hanya a fili. To kuma lokacin da Fir'auna ya shigo cikin wannan kogin, sai kuma Allah ya umarci kogin ya koma ya rufe da shi. Yanzu Fir'auna kogi ya rufe shi, ya yi tsalle ya dawo. Ba na gurin, ina dai baku misali, ina fata an fahimta. Yana ƙoƙarin tsira, domin za mu iya fahimta a wani magana ta Allah Tabaraka wa ta'ala. A lokacin da Fir'auna ke ƙoƙarin tsira a cikin wannan yanayin, Allah ke ce hatta idza adraka hul garqu, har sai da ita nitsewa ta zo ta riski Fir'auna, bi ma'ana ashrafa, ya kai wannan gaba ta algarku din, ya hango mutuwa ayana, yana kallon ga mutuwa ta zo gaba gare shi. Yanzu Fir'auna, duk abin da Fir'auna yake gani a gabansa shine mutuwa. Ya duba gaba, ya duba ba, ya tabbatar ba wanda zai tseratar da shi. A yanzu ya san komai nashi ya ƙare.
Lokacin da mutum yake fahimta la malja'a wa la manja minallahi illa ilaihi, yanzu ya tabbatar babu matsera, ba makawa zuwa ga Allah, daga Allah sai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yanzu Fir'auna ya zo kan wannan gabar. Da ya zo gabar sai yake cewa, kala, sai ce amantu, ya ce to yanzu na yi imani annahu la ilaha, cewar abin sani babu abin bautawa wanda ya cancanci abota illallazi amanat bihi banu Isra'il, sai dai wannan wanda Banu Isra'ila suka yi imani da shi Allah. Fir'aunan ya manta da yake raye cikin lafiyarsa, cikin ƙarfinsa, ya faɗi wata magana, yake cewa ya Hamana binili Sarhan la'alli ablugul asbabas samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'azunnuhu kadhiba. Shi da kansa yake cewa Hamana ya gina masa bene, wannan benen ya kai sabuba na sammai, yana so ya kai ga ubangijin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, dan yana tunanin ƙarya yake yi. Wani lokaci ya ce auqidni ala tin waje alli sarha, a yi masa wato ainihin gini wanda yake bulan na wuta ne wanda aka gasa shi, ya ce irin wannan bulan yake so a masa gini dogo, don yana so sai ya kai inda ubangijin Annabi Musa yake. Ya manta Fir'aunan da kansa ya fito ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, a lokacin yana cikin ƙarfinsa, yana kuma cikin ikonsa. To amma yanzu an zo wata gaba da ta riga ta gama ƙare masa. To a wannan gaban kuma sai yake cewa ya imani. To kada ku manta, Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kansa a cikin addu'arsa ya ce ka daɗe zuciyar Fir'auna da jama'arsa, ba za su yi imani ba a tayar wal azab alim, ba su yi imani sai sun ga azaba mai raɗaɗin gaske, kamar inda Annabi Musa da kansa ya ɗaga hannu ya addu'a. Kuma Allah yake cewa qad ujibat da'awatu, kuma wannan addu'a taku da kuka yi, Allah yake cewa mun an samu. To kuma ga ansar, Fir'auna ya halaka, yanzu ya ga mutuwa, ya ɗaga hannu ya ce ya yi imani. Imanin da Fir'auna ya faɗa a nan gurin a kalmomin daidai ne, amma kuma ya yi imani a lokacin da ba a yin imani, domin shi imani yana da lokaci. Idan ka ga yaƙini, to kuma imani bai da amfani a wurinka. Idan baka ga yaƙini ba, to kuma imani tana da amfani a wurinka. To shi yasa da Allah ya yabi masu imani sai ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne wanda suka yi imani da gaibi. Ka yi imani da wuta, ai baka ga wutar ba. Ka yi imani da aljanna, ba ga aljanna ba. Ka yi imani da Allah da mala'ikunsa, baka ga ko ɗaya daga cikinsu ba. Wanda ka yi imani da shi ɗin babu wanda ka gani. To wannan shi muke kira imani. Ka yi imani da gaibi. To shi kuma Fir'auna ya ga yaƙini, domin ya menene? Ya hango mutuwa kuma ya tabbatar babu inda za shi. To sai yake cewa ya yi wannan imanin, har ma yake cewa wa ana minal muslimin, ni ma yau na kasance daga cikin musulmai. Ya ɗauki wannan kalmar za ta cece shi. Amma me Allah yake faɗa mana a kansa?
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Allah yake cewa al'ana, sai yanzu, domin akwai lokaci na imani. Shi yasa ba a imani a kiyama. Duk mutumin da ya je kiyama mumuni ne, ko kana so ko baka so, mumuni ne kai. Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, yana gaya mana cewa sun malatarwunna ha ainal mi yaqin, wanda bai yarda da wutar jahannama ba, ranar kiyama zai ganta da idansa. In ya ganta dole kuma yadda, dan za a nuna masa ita a ce da shi alaysa haza bil haqqi? Idan a duniya ka karyata ta, yanzu kuma a lahira ga wutar, ita ma ƙarya ce. Lokacin da aka gaya bil adama wannan kalmar, ya san ansa ɗaya ne, shine gaskiya ne, ko ya faɗa ko kada ya faɗa haka ne, domin ya riga ya ganta a yana. Ita kuma rayuwar bil'adama a duniya ita ce take amfanansa in ya ce ya yi imani a wannan duniyar. Domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi ingantacce wanda Abdullahi bin Abbas ya rawaito, ya faɗa mana wata dama da ɗan adam yake da ita a duniya, amma yana wasa da ita. To wannan damar shi zai fito mana da wayannan abubuwan a fili. Manzon ke cewa ni'matani magbunun fiha kathirun minan nas, yace as-sihhatu wal farag. Yace akwai wata ni'ima guda biyu dan adam yana asarar su sosai, yana kuma yin sakaci a cikin su, shine lokacin da lafiya kalau da kuma lokacin da kake da dama. To Fir'auna yana da dama.
Ya ce la ilaha illallah. Duk wani hujja da dalilai sun tabbata ga Fir'auna ya furta wa'annan kalmomin, amma ya ƙi. Amma ya samu wannan damar, yana da lafiyar da zai ce la ilaha illallah. Bai tashi fahimtar ya kamata ya faɗe ta ba sai da lokacin da duk wannan damar ta kubce masa. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake faɗa mana, yake nuna mana cewar in kana so ka tuba, to ka tuba fa kafin mutuwa ta kai gare ka. Da Allah yake mana bayani akan innama tauba lillazina ya'maluna su'a bi jahala summa yatubuna min qarib. Waɗanda ake karɓar tubansu su ne wanda suka aikata zunubi da jahilci. Fudail ibn Iyad ya mana fassara, kada ka ruɗe, ya ce man amila sayyi'a faqad amila ha ala jahala. Duk mutumin da ya aikata zunubi, to ya aikata ta akan jahilci. In dai kana duniya ne, ba mutuwa ka gani ba, to jahilci ne. Shi yasa idan ka tuba, Allah zai iya karɓa. Ina fata an fahimta. Kan nawa man taba qabala mota faqad taba mi an qarib. Duk mutumin da ya tuba kafin mutuwarsa, to ya tuba a kusa ne. Amma idan ka tuba lokacin da ka hango mutuwa, an samu matsala. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana akan mu fahimta cewa ita tuba akan wanda ya aikata zunubi da jahilci, kan nan kuma ya tuba a kusa. Babu tuba ga wanda yake aikata zunubi hatta idza hadara ahaduhumul maut qala rabbi inni tubtu al'ana. Kaga kenan Allah baya karɓar tuba ga duk wata al'umma da ta aikata zunubi, kan nan sai ya ce shi fa yanzu ya tuba, domin mutuwa ta riga ta me bujurto masa. Walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Haka kuma mutumin da ya mutu yana kafiri, Allah baya yafe masa. In ka ga Allah ya yafe ma, ka mutu kana musulmi. Amma lokacin da ka mutu kana kafiri, Allah ba zai taɓa yafe maka ba. Idan sai da ka hango mutuwa ka ce ka nemi Allah ya karɓi tubanka, Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai yafe maka ba. Shi yasa sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana a cikin wani hadisinsa, yake cewar duk mutumin da ya tuba kafin rana ta fito daga mafaɗarta, to shi kuma za a karɓi wannan tuban. Amma daga lokacin da rana ta fito daga mafaɗarta, to yanzu kuma an riga an rufe babi na tuba ɗin, domin shi babun tuba a yanzu a buɗe yake, kuma za a zo wata gaba da za a rufe ta. To wannan tuban shi yake kai mu gaci, kuma yana daga cikin babban ni'ima da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana a duniya, shine za mu samu wani lokaci da za mu aikata zunubi, kuma sai Allah ya ce ya yafe mana, shi kenan. Domin duk mutumin da ya kalli kansa ya faɗa kansa gaskiya, a zai fahimci wani abu guda ɗaya. Annabi Adam alaihi salatu wassalam zunubi ƙwaya ɗaya fa ya aikata, daga aljanna aka fito da shi. Mu kuma yanzu muna aikata manya-manyan zunubai, kuma muna so mu shiga wannan aljannar da aka fitar da annabi Adam daga cikinta domin ya aikata zunubi guda ɗaya. To shine wani malami ke wata waƙa a cikin birnin ke cewa tasilu zunub ila zunubi wa tartaji darajal jinani wa ɗiba aishin abidin, alam tara anna Allaha akhraja adama minha ila dunya bi dhanbin wahidin. Sai ka aikata zunubi ka kuma ɗaukar wani ka jona, amma abin da kake kwaɗayi shine ka shiga gidan aljanna. Wannan kuma aljanna da kake so ka shiga, shin baka gani Allah ya fitar da Annabi Adamu daga cikin wannan aljannar bi zambin wahidin, dan ya aikata zunubi ƙwaya ɗaya? To kai kuma duk ka aikata. To amma kuma abin da Allah ya mana shine wata irin ni'ima ta tuba. Duk zunubin da muka aikata, Allah zai yafe mana. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah yake cewa ka gaya musu, manzon Allah, ya ku bayina waɗanda kuka yi wa kanku azarbaɓi, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga rahmar Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta duk wani zunubi. Amma ku gane wani lokaci shine in ka mutu lokacin da kake da dama, ka yi tuba lokacin da kake da me dama. Ko ya haƙuri, na ce in ka mutu lokacin da kake da dama, mana in ka tuba lokacin da kake da dama. To ita ce wannan ni'imomin da aka yi mana, asiha wal farag. To shi kuma Fir'auna an bashi wannan faraga, an bashi wannan damar, amma Fir'auna ya ki tuba sai da ya ga mutuwa, ya tabbatar yanzu tashi ta ƙare, sai yake cewa ya tuba. Lake cewa al'ana, yanzu ne ai, wa qad asaita qabl, a gabanin wannan lokacin ka riga ka aikata zunubi. Wani lokaci ne ya aikata zunubi?
Shine lokacin da inda ya aikata wannan tuba Allah zai karɓa. Shine lokacin da yake da dama, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi lafiya a matsayinsa na mutum, lokacin da aka kawo masa dukkanin hujjoji ake buƙatar ya amfana da ita, kuma shi Fir'aunan ya sani, har alkawari ya ɗauka ya saba. Domin sai da Fir'auna ya kira Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai yake gaya masa, yake cewa idan ka roƙa Ubangijinka, idan Ubangijinka ya yaye mana an rijiza, wannan bala'in da cutar da take afkuwa a kanmu, la nu'minanna lak, lalle za mu yi imani gare ka, kuma za mu saki Banu Isra'ila tare da kai. Wannan magana ce ta Fir'auna. Amma lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yaye musu, bayan Annabi Musa ya ce ya rabbi, sai Fir'auna ya koma ruwa, ya ci gaba da aikata barnar da yake aikatawa. To shine Allah yake ce da shi wa qad asaita, ai ka yi zunubi tuntuni, kabala tuntuni, wa kunta, kuma ka kasance minal mufsidin, daga cikin mabarnata, kana daga cikin mutane mabarnata a wannan lokacin da kake da damar ka yi islahi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a nan gurin, yake cewa ga abin da zai faru gare ka, amma wani abu ne ya faru. Malam, karanta mana.
فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa, ke cewa falyoma, to a wannan ranar da kake kallo, nuna ji ka za mu tserar da kai, amma bi badanika, da jikinka, ba da ruhinka ba, domin ruhinka ya riga tafi dan ka riga ka mutu. To wanda za a tseratar shine jikinka kai Fir'auna. Kenan za a fitar da jikinsa, amma ba za a fito da ruhinsa ya dawo duniya ba. To shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ce al yawma, a yau ne, nuna ji ka za mu tseratar da kai, amma bi badanika, da jikinka. Wasu suka ce nuna jika wani guri ne ana kiran suna da sunan gurin Najwatan. Suka ce Najwa wani irin kututturan ƙasa ne inda ya ɗaukaka akan sauran gurare. Kenan za mu ɗora ka a gurin ta inda kowa zai iya ganin ka. Sai suka kira wannan gurin suna Najwa. Kenan nuna jika kamar za mu ɗora ka a Najwa ne. Ɗaya daga cikin fassarori ne na Ibnu Jarir Dabari, wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Amma magana wacce ta fi aula shine a yau za mu ciro ka kai Fir'auna, bi badanika, da jikinka. Kuma kun san abin da ya faru, Banu Isra'ila suna da shakku sosai akan shin Fir'auna za a iya halaka shi ko ba za a iya halaka shi ba. Wannan suna daga cikin shakku a ciki. Kun san tun farko lokacin da aka haɗu sai suka ce da Annabi Musa, inna la mudraku, mu fa yanzu fa mu ta ƙare, an riske mu. Sai ce a'a, ba haka ba ne, ai inna ma'i rabbi sayahdi. To lokacin da kuma aka nutsar da Fir'auna a cikin ruwa, gaba ɗaya abin da yake zo musu a zuciyarsu shine ai Fir'auna ba yanda za a yi ma ya mutu. Domin akwai wani abu da duk mutumin da ƙoƙuwar ƙarfinsa na zalunci ya kai ƙarshe, to jama'a tunani suke ba zai taɓa mutuwa ba, musamman al'ummar da suke da raunin imani. To in kun duba wannan sunna tana nan har yanzu ga mutane, amma ba fa wai sunna bace da aka ce abi, wata ɗabi'a ce al'umma suka taso da ita kawai. In aka ce da kai mutum zaluncinsa ya kai zalunci, ƙarfinsa ya kai ƙarfi, jama'a har suka yi musu mutuwarsa. To shi kuma Fir'auna, wa'annan mutane da Banu Isra'ila tuma sai suka rinka tunani cewar ai ba yadda za a yi Fir'auna ya rasu. Suna kallon Fir'auna bai mutu ba, domin shi kuma jikinsa na cikin ruwa. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce bari ya a fili a ƙarara su fahimci Fir'aunan nan fa ya mutu, kuma Fir'auna ya tafi ba zai dawo ba. To shi nake cewa al-yawma nuna jika, a wannan ranar da kake kallo, mu kuma za mu tseratar da kai, bi badanika, da jikinka. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya masa za mu tseratar da kai da jikinka. Ka zama musu wata irin aya. To su waye za ka zama musu aya? Annabi Musa alaihi salatu wasalam, su fahimci cewar Annabi Musa alaihi salatu wasalam Maganar da ya faɗa musu gaskiya ne, kuma su fahimci duk mutumin da ya ɗabi'a irin ta Fir'auna, to kuma za a zo wata gaba ta rayuwa wanda duk wannan ɗaukaka da ya sai Allah ya kai shi ƙasa. To wannan shi zai zama aya. Da haka dukkanin ɗaukakar da Fir'auna ya samu a doron ƙasa, da Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa inna fir'auna ala fil ardi, cewa Fir'auna sai da ya samu wata irin ɗaukaka a doron ƙasa ta ɓarna. To wannan ɗaukakar da Fir'auna ya samu ta ɓarna a doron ƙasa tana da wata gaba wanda wannan ɗaukaka za ta tafi. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa to za mu tseratar da kai da jikinka, wannan jikin naka zai fito, litakuna, dan ka kasance, liman khalfaka, ga waɗanda suka zo ka bayanka, duk al'ummar da za su zo bayanka, har da ni a ciki kenan, har da 'ya'yana, har da jikoki, har da koma wane ne, har duniya ta ƙare. Yanzu sun ɗauki wani irin darasi na rayuwa, sun fahimci cewar a darasin rayuwar da suka ɗauka cewa fa Fir'auna da ire-irensa dukkanin ɗaukakan da suka samu a duniya na wani ɗan lokaci ne, sai duniya ta aje su. Shi yasa in kun ɗauko bayan labarin Fir'auna, sai kuma aka kawo labarin Ƙaruna. Shi kuma Ƙaruna wani mutum ne wanda shi kuma arziki ne ya sanya shi ɗagawa, amma duk cikin wannan arziki
Arzikin bai sa ya dawo da mafiya akasarin wanda yake da arziki da dukiya mai ɗumbin yawa, kuma dukiyar ta kai shi wani irin matsayi da yake ganin zai iya saba Allah Tabaraka wa ta'ala.
Allah na cewa ya sabu anna malahu me akhladahu. Babban abin da yake tunani shine wannan dukiyar da yake da ita yana kallon za ta dawamar da shi a duniya, ko ba ta dawamar da shi. To shi ma Fir'auna ya ɗauka wannan mulkin zai kai shi wani waje. To shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya karya Fir'auna, sai Allah ya halaka shi. Shine Allah Ubangiji ya ceto wannan gawar, sai aka ɗora ta akan tudu kamar yadda wasu malamai suke bayani. To kuma sai ga kowa daga cikin Banu Isra'ila ya zo yana kallon gawar Fir'auna, kai ka ce wani rubabban, wato ainihin abin da mutane suke kira asau, shine wannan katuwar saniyar da kuke kira suna bauna. Haka suka ga shiga Fir'auna nan a jibge, shine kowa sai ya leƙa ya hango ga Fir'auna nan, shine gashi ya rasu. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa dan ya nuna wa al'umma babu wani ɗan adam da ya isa ya yi ɗagawa a duniya face Allah ya kawo ƙarshensa, kowaye. Shi yasa duk inda kake karatun Ƙur'ani daga Bakara hannasi, Allah bai taɓa ba da labarin cikakken kafiri kamar Fir'auna ba. An ba da labarin kafirai iri-iri, amma cikakken kafiri irin Fir'auna ba a taɓa ba mu labari irin wannan ba. To amma Allah Maɗaukakin Sarki sai da ya kawo ƙarshensa. To amma akwai abin da mutane suke faɗa, suna cewa misali ko har yanzu gawarsa tana nan ko kuma har yanzu gawarsa ba ta nan. To shi ma wasu maganganu ne wanda yake akwai saɓani a ciki. Wasu suna kallon Allah dai, suna kallon kawai waɗannan bayanin da Allah yake bayani a nan ta ta'allaka ne ga waɗannan mutanen da suke gurin. Mu kuma Allah Ubangiji ba mu labari a Ƙur'ani, sai zan labarin ba ɓoyayyen bayani ba ne. To shine menene? Fir'auna ya rasu, ya mutu, Allah Ubangiji ya ciro shi, ya nuna al'ummar gawarsa, domin ɗabi'a ce ta mutumin da ya mutu a cikin ruwa za a iya neman sa sama da ƙasa mai a rasa shi. Wannan shine abin da yake fara zuwa a kwakwalen mutane. Da an ce wani ya mutu a ruwa, to sai dai a ta neman sa. Wani haka za a haƙura har a gama duniyar ta ƙare, ba a iya sanin cewar me an ga gawarsa. To shi kuma Fir'auna sai Allah ya fito da shi. Idan kun duba ko a wannan zamanin, ai za ku duba kamar mutane irin sai Hitler, har yanzu su ce da kai su ba su yadda ya mutu ba, domin ya kai wani matuƙa wajen girma. To sai ake kallon bai mutu ba. Wasu suka ce yana nan a raye, duk da shekarun da ya yi, ai ya kamata a ce yanzu baya duniya. Amma wasu ɗabi'u suna tunanin yana nan a raye, domin duk mutumin da ba a ga gawarsa ba, to za ka tara ana ta kai komo akan ko ya mutu ko bai mutu ba, musamman a cikin ruwa ne. To sai suke ganin cewa dalilin da ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi fito da gawarsa don mutane su samu yaƙini na cewa shi Fir'auna nan fa ya mutu. To mu kuma bayanin da muka samu na aya shine abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauka mana a cikin Alƙur'ani, ya kuma turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana bayani cikakke, kuma muka fahimci waɗannan bayanai daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na cewar Fir'auna lokacinsa ya yi. Shi yasa ake tunawa da shi Annabi Musa, muke tuna da Banu Isra'ila, muke ƙara alhinin wayyo Allah akan abin da ya samu wa shi wannan kafiri, kada irin wannan abu mu ma ya afka a kanmu. Shi yasa kake kallon ranar Ashura, to kuma sai mu yi azumi. Wannan azumin da muke ranar Ashura, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani hadisi ingantacce da Imam Bukhari ya rawaito, ya sami Yahuda suna azumtarsa, sai ce da su, "Dan me yasa kuke azumtar ranar?" Suka ce, "Ranar da Allah ya kashe maƙiyinmu ne, shine Fir'auna, ya kuma tseratar da Annabi Musa da sauran Banu Isra'ila." To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Ai nahanu ahaqqu bi Musa minkum, mu mun fi ku cancanta da Annabi Musa alaihi salatu wassalam." Sai ya umarci al'umma su yi azumin Ashura. To kaga wannan azumi da aka yi na Ashura da sauransu duk yana mana nuni akan cewar babu wanda yake da ja akan cewa Fir'auna ya mutu. Wannan ana da tabbas a ciki, kuma ba mu taɓa samun wani bayani da manzon Allah ya faɗa mana cewar gawar Fir'auna tana nan har yanzu ba, amma kuma ba a nuna kuma wani bayani cewa manzon Allah ya kore maganar ba. To da haka waɗannan gawawwaki da ake da su a Misra, ta yiwu gawarsa ce, ta yiwu ba gawarsa ba ce. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. To shine Allah tabaraka wa ta'ala yake ba da gaya mana, yake cewa wa inna kathiran minan nas, kuma ku gane mafiya yawa daga cikin mutane, in ji Allah maɗaukin sarki, an ayatina, gabarin ayoyinmu. Irin waɗannan ayoyin, menene ayoyi? Na farko wanda Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya zo da su, ayoyi guda tara zuwa ga Fir'auna kuma jama'arsa. Na biyu, waɗannan ayoyi na an halaka Fir'auna da wauta irin tashi, domin idan Allah ya tashi batar da kai, na muku bayani, Allah ke ce, "A fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu wa adallahu Allahu ala ilimin." Baka kallon mutumin da ya ɗauki son zuciyarsa ita yake bautawa, to kuma sai Allah ya batar da shi akan wani ilimi nashi. Kenan lokacin da ɗan adam yake tunanin shine kaza, to kuma akan abin da kake tunƙaho da shi anan za a mai da kai wawa. To wannan halaka Fir'auna da aka yi, ceto gawarsa don al'umma tabbatar da cewar ya mutu, ba ƙarya aka yi ba, domin mutanen da suka riga suka canfa shi za su iya faɗin wata magana. Tseratar da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, waɗannan sun zama wasu irin ayoyi ne, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. Wasu irin ayoyi ne wanda mafiya akasarin mutane sun gafala akai, wanda kuma shi muke karanta a yanzu. Mutane sun zama gafalallu, in ji Allah tabaraka wa ta'ala. To ita kuma gafala da muke magana a kai shine ɗan adam ya ƙi amfani da ƙwaƙwalwarsa, ya ƙi amfani da tunaninsa, ya ƙi amfani da hankalinsa, ya ƙi amfani da duk wata ni'imar da Allah tabaraka wa ta'ala ya masa wajen fahimtar wasu al'amura da suka faru a rayuwarsa. Domin ita aya da kake ta kallo ba ta tsaya a nan ba ne. Allah ce, "Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq." Allah ke cewa sai mun nuna musu ayoyinmu a cikin farfajiya ta sammai wannan da muke kallo, wa fi anfusihim, a rayuwarka kai, Allah ce za mu nuna maka ayoyi kan nan sai ya bayyana gare ka cewa wannan addini na musulunci gaskiya ne. To amma idan ka kau da kai ka bar wa'annan ayoyin, hankalinka ya ki zuwa ya kalli al'amuran, to an samu matsala. Wannan shine kuma abin da yake faruwa ga mafiya akasarin mutane. Shi yasa daga lokacin da ka fita waje, duk abin da ka ga yana faruwa a waje, ka yi tunani. In ka ga wani abu ya faru, ka yi tunani. In ka ga mutum ya faɗi, ka yi tunanin ta yiwu fa ya zama kai ma za ka iya wannan faɗuwar. In ka ga mutum ya nasara, ta yiwu kai ne. In ka ga mutum ya mutu, to wataran kuma kai za a kai. In ka ga an yi haihuwa, kai ma da haka kake ɗan ƙarami, amma yanzu gashi har da geme geme da kai, ko kuma har ka fara tankwarawa. Duk wani abin da yake faruwa a matsayinka na bil'adama a rayuwarka, ya zama kana kallon abin kuma kana yin tintintini a kansa, domin wannan shine mutum. Shi yasa Ahmad dan Hanbal yake cewa kasratu tafakkur, yana kallo wani lokaci ya ce khairun min kasratul ibada. Akwai wani lokaci wanda yawan tunani yana mafin yawan ibada. Kenan ana buƙatar ka kalli al'amari, ka dinka yin tunani a kai, ba tunanin da zai haifar maka da damuwa ba, tunanin da zai haifar maka da ilimi da kuma ɗaukar mataki wanda ya dace a rayuwarka. To bil adam yana buƙatar wannan don rayuwarsa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Daga cikin waɗannan abubuwan da nake ta mana bayani shine Allah tabaraka wa ta'ala Zai ƙara mana bayani a ayoyi na 93 da kuma sauransu akan wani irin yanayi kuma da Banu Isra'ila suka shiga bayan Allah ya halaka Fir'auna, su kuma Allah ya tseratar da su. Kuma akwai sauran jarabawa. Sai ku gane duk abin da ya zo maka bayan nasara kuma akwai jarabawa. Kamar yadda na mana bayani a jiya, ba ka samun nasara sai ka shiga cikin baƙin ciki da damuwa kafin nasara ta biyo baya. Ita kuma nasara tana biyo baya kuma tana da nata jarabawar. To wannan jarabawar mafiya akasarin mutane ba sa cinta, mafiya akasarin mutane faɗuwa suke yi. To shine Allah Tabaraka wa Ta'ala a nan gaba zai mana bayani mu fahimta wace irin jarabawa aka yi wa Banu Isra'ila batun yanzu sun samu matsera. Allah Ubangiji ya fitar da su daga cikin ƙangin bala'i wanda suke cikinsa shekara da shekaru, domin mu ma mu yi tunani, mu hankalta, kuma mu san abin da muke yi. Allah Ubangiji ya sa mu gane. A nan za mu dakata shi Allah Tabaraka wa Ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 93 daidai a cikin Suratul Yunus. Allah mana jagoranci.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya ce, Malam, is it permissible to allow a non-Muslim to enter the masjid to effect repairs?
To what?
To effect repairs, to make repairs.
There is nothing wrong in it. Wato Islam, when we are talking of masjid, al-masjid, a mosque, is a place that is made for all humans. Whether you are a Christian, whether you are a Muslim, whether you are a Jew, it is not forbidden for you to enter the mosque. But there are certain mosques that is forbidden for you to enter. Allah subhanahu wa ta'ala made mention of Masjid al-Haram. If it is Masjid al-Haram, the Masjid of Mecca, Allah said, "Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul Masjid al-Haram ba'da amihim hadha." If it is in that mosque that is situated in Saudi Arabia, that mosque that is around the Kaaba or the entire Haram, it is forbidden for a Christian or a Jew or a non-Muslim to dwell even in that place or to perform any ibadah. But any other mosque, you are at liberty to come inside. So most of the Sahaba that come to the mosque and even embrace Islam in the hands of the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they initially came to the mosque and nobody even stopped them from entering the mosque or accessing the mosque even so. And maybe after that, they now pronounce the Kalimat Shahada. So they were in the mosque before they became Muslim. And nobody tell them no. That is number one. Number two, the Nasara Najran, they are Christians. They are Christians from Najran. They paid the Rasul sallallahu alaihi wasallam a visit, and the mosque was made to be their lodge before even they left. So it's not nothing bad in it. But when you stop them from coming to the mosque, then how did you want them to understand the message of Islam? So let them come to the mosque. It is free. When they come to the mosque, then we now spread the message to them. There is nothing wrong. And for him to effect a repair, yes, if he happened to be the best hand, then we have to use him. That is what Islam is all about. So you will not tell me that because you are a Muslim and you cannot do the right thing, and you expect us to what? To concentrate on you and lose the best hand. We cannot do that. Did you get it clear? So if you want to build a mosque and the best hand happen to be a Christian, what do you want us to do? So Islamically, it's not wrong. Remember, mosque is open for all. We are all humans. Mosque is open for all. But remember, we are Muslims. And any Christian that happen to be in this mosque will surely try to see how we can bring him closer to us. Wallahu a'lam.
Ya ce, assalamu alaikum malam. Ya ce, malam Allah, mai hukuncin wanda yake yawan tara yawu a ya haɗe a cikin watan?
Babu laifi.
Ya ce, malam, duk mai ba da maganin gargajiya da zai gaya maka ciwon ka kafin ka yi masa bayani, mai hukuncinsa?
Idan yana da ilimin ganin fuskar mutum ya fahimci ainihin wani irin ciwo yake tare da kai, ai ko likita na in ya jima a likitanci yana iya kallon ka ya ce amma fa kana da kaza. Duk wani abin da yake damun ka akwai asar ɗinsa a fuskar ka.
Da haka ba zan kushe gaba ɗaya ba, sai dai idan yana yin nasa ne a bisa tsafi. Amma idan ya kasance akwai wasu alamu wanda jikinka ya nuna da yake iya gane kana da ciwon kaza. Yanzu misali, mutum ya kalli idanka, ya ga idanka ya ba da wata kala, zai ce kana da ciwon cutar hanta. Kaga wannan ai akwai wasu alamu da ya gani da ya nuna masa ciwo kana da cutar mai hanta. Wani zai kalla ya ce, "Malam, akwai malaria tare da kai." A ina ya gani? A idanunka ya gani. Wani zai kalle ka kalle ka ya ce, "Anya baka da diabetes kuwa?" Ya ce, "Mai faru?" Ya ce, "A akwai wani sign da nake gani, wani tattarewa haka, ina kallon kana da shi, ka je a matar." Kuma ana matar sai ka gani cewa an samu wannan abu. Da haka idan ya kasance akwai wasu abubuwa da yake dubawa na zahiri a idanka wanda kai baka iya gani, kuma ya gano kana da cuta kaza ya baka magani, wannan ba zai laifi ba. Amma idan ya zama kafin a kawo ka ne kawai sai ya ce, "Ai kana da cuta kaza," to wannan kai ma ka san da wa kake mu'amala. Ka san wannan ba malamin ba mai maganin gargajiya ba ne, kana mu'amala da boka ne. To kuma kaga wannan ya zama haramun. Ina fata an fahimta. Ko kuma ya zo ya wasu kulumboto ya ce kana da cuta kaza, to kaga shi ma yanzu an shiga cikin tsafi kenan da kuma bokanci. Amma idan alamu ne, to babu laifi. Wallahu a'lam.
Bayan ce, assalamu alaikum malam. Ce malam, mutum ne aka bashi abu sai aka ɓata masa rai, wato da aka bashi abu wajen karɓa sai aka ɓata masa rai. Sai ya ce in na karɓa, ya ce in ya karɓa zina uwarsa ta yi ta haife shi. To sai masu bashi abin suka bashi abu akan ya ci gaba da karɓa. To malam, ya halatta ya ci gaba da karɓa ko bai halatta?
To wato wannan dai kai da gani ka san ai akwai jahilci tare da shi. In ban da jahili, me ya kawo maganar wai zina? To yaushe ma dama karɓarka da rashin karɓarka shi zai nuna ta yi zina ko ba ta yi zina ba ta same ka. Kaga daga nan kaga akwai jahilci ai. An gane? Yawwa, in da rantsuwa kai ba za ka karɓa ba, sai mu ce ka je ka yi kafara. Amma yanzu wannan ka zo ka ce in ka karɓa zina mahaifiyarka ta yi ta haife ka, to kuma sai ka ƙi ka, sai ka zo ka karɓa da ka gane. A wannan kuma a shari'a ai bai nuna mahaifiyarka ta yi zinan ba. Dan ba za a zo kuma a hukunce sai mu ce bari a je a kamo mahaifiyarka ba domin dalili sun nuna ka zina. Kawai kai maƙaryaci ne wanda kake wawa, baka sa abin da kake ba. Kuma waɗannan kalmomi ne da bai kamata ya rinka fitowa daga bakin mai mutum mai hankali ba. Ina fata an fahimta. Kuma wannan bai nuna mahaifiyarka ta zina ba, bai ma da alaka da mahaifiyarka, yana da alaka da jahilcinka ne kawai. Ina fata an fahimta. To wannan dai zan umarce ka, za mu baka shawara dan Allah, wannan jahilcin ya yawa, mu daina faɗa kanmu irin wannan kalmomin. Allah ya sa mu gane.
Wani ce, assalamu alaikum malam. Ce malam, wani bawan Allah ne yake son musulunci, amma yanayin tsoron ya rasa dukiyar da ɗan uwansa ya bashi yake kasuwanci, a bisa wani dalili ne ya sa ya jinkirta zuwa wani lokaci da yake son in ya shirya shigowa, amma ita matarsa ta ce ba za ta jira ba har ta karɓi musulunci kuma ta fara karatu. Shin yaya makomar aurensu? Shin za su rabu ne ko tana iya jira?
Ba za a raba su ba, kawai a gaya masa shi ma ya ce la ilaha illallah ya ɓoye imaninsa, sai su ci gaba da rayuwa har a kai lokacin da zai iya bayyanawa. Da haka baka cewa dan wannan sai a raba aurensa da matarsa. An gane me nake nufi? A'a, domin dama yana son musulunci, shi ma akwai wani abin da yake nema, kuma matarsa ma ta riga shi da gani cewa shi ne ya ɗora matar akan wannan hanyar. To shi kuma tunda yana da tsoro sai a ware shi daga shi sai mutane, shi su ce kai kalmar shahada ka zan musulmi, in ka samu dama kai sallah, in baka samu dama ba ka bari har Allah ya sa lokacin da zai yi mai kwari. Ku gane, idan ka je harkar da'awa, har gobe muna da wani matsala, in ka je harkar da'awa fa abin da yake gaban ka kawai mutum ya ce la ilaha illallah. Kar ka damu da wai yanzu wani aiki zai, a'a, ba magana aikin da zai ba, ba magana sallar da zai ba, ba magana zakkar da zai ba, ba magana azumin da zai ba, ba magana komai ba. Yanzu abin da ya fi damun ka a kansa shine ya me ya ce la ilaha illallah. Wannan kalmar kawai ita kake buƙata a bakinsa. Da haka wannan mutum a yi ƙoƙari kawai ya ce la ilaha illallah, in ya so duk wasu abubuwa za a zo a yi su daga me baya, idan wannan imanin ta shiga cikin me zuciyarsa. Allah Ubangiji ya sa mu gani.
Wani ce, assalamu alaikum malam. Ya ce malam, mutum ne bai yi aure ba kuma sha'awa ya dame shi sosai. Shin malam zai iya biyan buƙata da auren shi, wato istimna'i?
Ai na faɗa muku wato issue na istimna'i, ko Ibn Hazm duk da ya kawo wasu hadisai na su Mujahid da sauransu, ƙarshen ta ya ce kai ba ɗabi'a mutanen kirki ba ne.
Shi istimna'i ya ce ba ɗabi'a mutanen kirki ba. Kaga da Ibn Hazm mafi akasari in ya rasa nasi karara sai ya ce babu laifi, amma da aka zo kan istimna'i ya ce kai, ba ɗabi'a ce ta mutanen me kirki ba. Da aka malam kawai ka je ka aure, dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana yake cewa man istada aminkumul ba'a falyatazawwaj, domin fa innahu agaddu me lil basar wa ahsanu me lil farj, faman lam yajid fa alaihi me bisawm fa innahu lahu wija. Taka duk mutumin da Allah ya bashi iko ya je ya aure, malamai. Idan har ka kasa yin auren, ya zama cewar ka kasa auren, ka gane, to sai kai ta azumi. Yanzu da kake azumi kana ma tuna mace ne? Duk inda ka ga mace in rana ta yi sai ka ta koma kamar dambu. An gane? Yi mana, ka je ka ganta kamar dambu mace. Yunwa yunwa wasa ne ma. Ka kalle ta za ga ta zama dambu, kuma ta zama dan kosai haka da dan ruwa ruwa haka za ka da kalli. Dan yanzu kai ba maganar mace take, maganar yunwa kake ji kawai. To shi zaka ce ka dinka yawan azumi, zai taimaka maka. Fa innahu lahu me waja, zai zama maka wani kan kariya, amma ba ka rinka istimna'i ba. Shi istimna'i na da bala'i. Akwai hadisai duk da ba su inganta ba, Imam Zahabi ya kawo su cikin Kitabul Kaba'ira. An gane me nake nufi? Da suka kushe al'amura akan mai istimna'i, aka ce ma wannan ya zama kamar mai auren hannunsa, zai zo ran tashin kiyama, irin wa'annan abubuwa. Duk da hadisan ba ingantattu ba ne, amma na faɗa maka magana ta Ibn Hazm, ba aikin mutanen kirki ba ne. To da haka lokacin da kai istimna'i, kai ba mutumin kirki ba ne. Kuma aure akwai aure, ba wani babu aure akwai. An gane me nake nufi? Tunda haka kai matsayin da za ka yi istimna'i, to kace akwai bazawara, akwai watan Allah da nawa ne malam kima sadaki? Ana ganin bai da yawa sosai. An gane me nake nufi? In Allah in ba baka da sadaki, in dai ka nemo bazawara ka zo masallaci za mu biya ka 27,000. In dai ka nemo bazawara 27,000 za mu biya. Kuma akwai su wanda suke neman aure suna ma nan suna addu'a, kuma ka ce ka rasa. Za ka akwai matan da ya kamata ka aura, kawai ka je ka aure su. In kuma ka ce wai sai ka samu kaza, sai ka samu kaza, sai duk muna yara mun yi wannan kuma ba a samu. An gane me nake nufi? Don kawai in za ka yi aure malam, ka je ka yi aure. Zamani ya yi, ga matan nan da yawa, kullum addu'a muke ta yi Allah ya raba mu da su me lafiya. Ga su a gidaje sun cika gidaje, mun rasa yadda za mu yi da su. Ka je ka aure malam.
Alhamdulillah. Wannan ce, assalamu alaikum malam, mutum ne matafi sai lokacin sallah ya kama shi. To idan zai yi ƙasar na sallar isha'i, a raka ɗin da zai yi, zai yi raka na farko a bayyane, na biyu a sirrance, ko kuma a sirrance zai su ko a
Duk zai yi sa a bayyane ne gabaki ɗaya. Idan yana kasarin sallar isha'i, rako'o'in bin farkon duk zai yi sa a bayyane ne, kuma zai karanta Fatiha da me da sura idan Allah Ubangiji ya hore masa sura. In kuma dama can bai iya sura ba, iya Fatiha ya fi kenan, sai karanta Fatiharsa. Dama la salata liman lam yaqra me bi fatihatil kitab, ya karanta Fatiha ta isan masa.
Wancan, assalamu alaikum malam, bai hukunci wanda ya sallah cikin rashin alwala?
Ai bai sallah ba dama, ya za ku ce wanda ya sallah cikin rashin alwala? An gane me nake nufi? Ni ban san abin da ya haɗa magana ba. Bai ma yi sallah ba. An gane me nake nufi? Kawai da aka ba gada wanda ya yi sallah ne, bai ma yi sallah ba, to musamman me yake ba. In kuma za mu ka karanta kawa'idi namu da muke karanta da za ka ji me ya faɗa kan wanda ya sallah babu alwala. Ba zan maimaita a nan ba, amma ka je ka ɗauko shi ka karanta ka ji ansar da ya bayar a gurin. An gane? To amma dai ba kama yi sallah ba. Don manzala ke cewa babu sallah ga duk mutumin da ya hadasi hatta me ya tawadda, hadisin Imam al-Bukhari ne. Sai kai alwala, kai ba kai alwala ba, ai ba kai sallah ba. Allah mana jagoranci.
Alhamdulillah, Allah ya saka malam da kai. Mun zo ƙarshen karatu yau, Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Kamar da muke sanar gabatarwa na sanarwa, alhamdulillah, idan muka lura za mu ga cewa alhamdulillah mun fara samun dacewa na abin sauti, wato na karatu da malam yake yi. Alhamdulillah, ana kan cikin aiki, kuma insha Allah zuwa gobe muna fatan za a kammala aikin da ake yi. A cikin wannan yanayin ne kuma kamar da muka sanar, mun gama samun abin da muke nema shekaran jiya na 405,000, amma daga kasuwan da aka je ƙarshe sai da abin ya overshooting budget namu. Amma alhamdulillah an samu duk abin da ya kamata a samu. Yanzu abin da ya rage mana shi ne muna ƙara neman additional Wannan speakers ɗin da kuka gani a budget ɗin da muka yi, da muka je kasuwa kuma sai aka samu wanda ya fi wannan da aka samu. So wannan biyun da aka samu su biyu naira 96,000 ne.
Takwas.
98,000. So idan kuka diba guda biyu kawai ne a cikin ƙwaryar masallacin, so sai sa yan gefe na suke cewa ba su jin karatun sosai. So dama mun yi akan za a sa guda huɗu, idan muka kawo duka za a sa a cikin masallaci. In aka sa guda ɗaya a nan, za a koma baya a sa ɗaya, a zo nan sama gaba a sa ɗaya, koma baya a sa ɗaya, saboda masallacin cikin ƙwaryar masallacin ya ɗauka da kyau. So har yanzu dai muna barin naira 98,000 saboda karan mu kara samun ƙarin speakers ɗin nan guda biyu. Shi mixer da amplifier da aka samu, gashi nan an kawo su wajen 480,000 da wani abu aka samu. So kun ga ya haura budget na kuma da komai da komai, amma tabbaci mun samu ingantattun kayan sauti. Ubangiji Allah ya saka ma waɗanda suka ba da gudunmawar alkhairi. Sannan kuma har wa yau muna fatan za mu samu wani da zai shiga cikin wani cinikayya da Allah ya kawo mana wannan speakers ɗin guda biyu, wato 98,000, saboda mu magance wannan issue na sound system. For the benefit of those who don't understand Hausa, alhamdulillah, the repairs of the sound system is ongoing, and based on the budget we did, alhamdulillah, it was 405,000. But when we went to market yesterday up to this morning, the mixer and the amplifier our previous budgets too. So additionally, we need more of the two speakers so that we can be able to plant them within the internal edifice of the mosque. So at this point, we are still opening our door, requesting for someone who will give us just two speakers at the rate of 98,000 naira. Because the mixer, as I said, and the amplifier cost us almost 480. But alhamdulillah, we are done with that. What we are requesting for now is just the speakers. May Allah give us the means and ability to contribute towards the deen of Allah. And finally, the door is still open for the offers. You wish to contribute so that you have your reward with Allah. The fasting is coming almost to an end. We are in the second tenth of it. So we pray Allah should assist us to make contribution to see these offers smiling on Saturday, inshallah. And finally, I want to bring to your notice that the mosque itself is being installed by CCTV cameras, right from the gates up to the ablution center, up to the parking space, up to the present indoor of the mosque. So please, we should behave ourselves. We should know how we behave ourselves. We should sit calm, and because the CCTV is monitoring each and every one of us, so please, we should not behave abnormal. Because in your sitting and whatsoever, please try to adhere to the ethics Islamically. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Faɗi wannan da Hausa.
To alhamdulillah, a kamar da muka sanar da turanci, masallacin mun samu masallacin CCTV camera. Akwai kyamarori 48 a jikin ƙwaryar masallaci da wajen masallaci haraba. So duk abin da mutum yake yi a ta wurin alwala da yadda za ka shiga bayan gida, ba cikin wajen kama ruwa ba, kana shiga bayan gidan komai ana monitoring, sai dai wurin da za ka kama ba haya ne ko bayan gida shi ne muke diba mutum. So wurin shiga alwala yana kula da mutum, wajen parking space the same thing, shigowanka masallaci, a ta zaman da muke a masallaci CCTV camera yana monitoring namu. So don girman Allah mu san yadda za mu zauna da yadda za mu faɗi wayansu, maybe ko surutu za mu san irin maganganun da za mu yi, saboda CCTV camera yana watching namu.
Saboda kar mu kauce ma tafarki wajen magana ko wajen zama na aƙida na musulunci. So muna fatan Allah ba mu ikon bin karantarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen zama da kuma maganganu a cikin kwayan masallaci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.